Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Me Laifina, mallakar Hanifa Umar. Bala kuwa Allah ne kaɗai ya kai shi gurin aikin su da tsantsar mamakin zurfin ciki irin na yarinya. Kullum tana cikin damuwa, duk da tun ganin shi da ita cikin damuwar take, amma dai na 'yan kwanakin nan yafi na kullum. Sannan kullum sai ya sa Haruna ya tambaye ta mecece damuwarta, amma ta ce ba komai. Sai yanzu ne ta ga damar faɗa bayan lokaci ya ƙure. Isowarsa gurin Haruna ya kalle shi, idan ogan nashi sun yi ja, yasa ya ce, "Oga, lafiya dai?" Shiru bai ji ya ce komai ba. Hankalin Haruna ya tashi ganin ogan nashi cikin wani hali, don haka ya dame shi da tambayoyi. A ƙarshe ya ce, "Ya ba oga, wai me yasa har yanzu baka ɗauke ni yadda na ɗauke ka ba? Ni fa duk wata matsalar rayuwata da jin daɗin ta ka sa ni oga, amma ba komai tunda ba za ka faɗa min ba." Haruna ya ƙarasa faɗa yana juyawa ya ci gaba da aikinsa. Kamar daga sama ya ji yana faɗin, "Haruna, aure za su yi mata, yarinyar da bata san komai ba, yarinyar da da hali ko rainanta ba a gama ba. Haruna, ita ce za su aura, sannan wanda za su aura mata ɗin ma bata san shi ba. Babban damuwa ta kenan." Haruna kallonsa yake cikin mamaki da tunanin, to shi oga me zai sa ya ɗaga hankalinsa haka? Duk da shi ma ya ji ba daɗi sosai, amma ai ko ba komai Ramla za ta huta da azabar Innabi. Juyawa Haruna yayi ya fuskanci ogan nashi da kyau ya ce, "Oga, amma me yasa na ka shiga damuwa sosai akan yarinyar nan? Ko dai kana son ta ne?" Shiru Bala shi dai ya san cewa tabbas yana tausayin yarinyar sosai a ransa, saboda shi har yanzu bai san so ya yake ba, shi yasa ba zai ci takamaiman abin da yake ji game da yarinyar ba. "Kayi shiru oga, a gaskiya oga, wannan shirin naka a koda yaushe zai iya zamowa cutarwa a gare ka. Shi yasa ni duk abin da na ga ya mun ko bai mun ba ina magana a kansa ne gudun kada na cutu. Haruna, na so na taimaki rayuwar yarinyar nan ta hanyar aurenta, duk da dai bani da halin yin aure a yanzu, musamman yadda ƙasar nan ta koma komai sai kana da kuɗi, idan baka da su kai ba kowa ba ne." Tausayi sosai Bala ya ba Haruna, gara su har sun samu sun ɗanyi auren. Oga Haruna ya kira ogan na ya ce, "Me zai hana ka shiga sahun masu son aurenta?" Ya faɗa yana ƙure Bala da ido don ganin ko zai ɗauki shawarar tasa. "A'a Haruna, ai yarinya kuma yanzu ta fi ƙarfi na, saboda neman aure akan aure haramun ne." Haruna ya ce, "To shikenan oga, amma dai dan Allah ka cire damuwa a ranka, kuma idan ka sake ganin wata ka ji kana ra'ayin aurenta oga, dan Allah kar ka ɓoye min, dan wallahi da baka yi zurfin ciki ba da tuni ba wannan zancen ake ba, sai dai na bikinka." Murmushi Bala yayi wanda ya fi kuka ciwo, wasu irin kyawawan haƙoransa suka bayyana masu haske da ɗaukar hankali. Haruna shagalaye da kallon murmushin ogan nashi da tunane-tunanen anya wai ogan nan nasa ba aljani ba ne ba kuwa? Wani lokaci har baya son kallon fuskarsa saboda ɗame ta da yake yi da wani baƙin abu, sannan zaka ga wuyansa wani lokaci duk ya takure kamar tsoho. Ya sha tambayarsa me yasa yake shafa baƙin abu a fuskarsa, sai ya ce masa yana da ciwo a fuska ne, wannan abin da ya shafa magani ne. Bala ne ya ce, "Wai kai lafiya kake kallo na haka?" Dariya Haruna ya ce, "Barni na kalli kyawawan haƙora oga." Girgiza kai Bala yayi tare da faɗin, "Kai wani lokacin ka fiye shirme. Yauwa oga, ka san me?" "A'a, sai ka faɗa." Ai Haruna ya kasa ƙarasa maganar da yake niyyar yi ma ogan nasa ganin fitowar Inna Habi cikin gida kuma gadan-gadan gurin su ta nufa. Tana zuwa gurin Bala ta nufa tana faɗin, "To bawan Allah, ina Ramla? Dan ni yanzu idan ban ganta ba na san tana gurinka. Tun ɗazu ya kamata a ce ta koma gida, amma bata koma ba tunda baka bata izini ba. In ba Ramla ta gama lalacewa ba, ta ya za a ce ta rasa wanda za ta ma juye sai wannan mai bakar fuska? Ku jibe shi dan Allah," ta faɗa tana nuna Bala gurin mutanen da suka fara taruwa suna kallon masifarta. Mutum kamar tsohon almajiri, gaba ɗaya warin talauci ya ishe shi, amma babu abin da ya sa a ransa sai mugun hali. "Wallahi idan baka fito min da yarinya ba, police station zan kai ka, yan sanda ne za su shiga tsakanina da kai." Haruna ne ya taso yana faɗin, "Haba inna, wannan ai bai kamace ki ba. Wannan yarinya kullum cikin magana an lalata take, kuma kin kasa gane Allah yana nan tare da ita." "Kai dakata Haruna, to wallahi ko kulu uwarka ta fi ƙarfin da faɗa min magana na bar ta, balle kuma kai ƙaramin alhaki. Don wallahi yanzu sai na koma gida na ɗauko kalanzir da ashana na banka ma wa'annan tarkacen sharar wuta na ga ta isa. Dan na ga sabida su ne kake jin wuyanka ya isa yanka da har zaka zo kana sa in sa da ni." Bala ne ya ce wa Haruna, "Dawo ka zauna." Ai dole ka ce ya dawo ya zauna tunda ka san baka da gaskiya. Ai matsalar yan Kwantagora kenan, daga sun ga bako sai su ɗauke shi alman azimin, sai ya gama cutar da su ya tsere, kaga an dawo ana da an sani. Shi dai Bala bai ci mata komai ba, dan dama yawan magana ba halinsa ba ne. Masifar inna ta tsaya ne ganin Ramla ta fito ta hanyar gidan su Habu. Tafiya take yi ba ta ganin abin da ke gabanta sosai, dan hawayen da ke zuba a idonta sun ki tsayawa, ga wani zazzaɓi da ke son rufe ta. Hango inna da ta yi ta ƙura mata ido da sauran mutanen da ke gurin ya sa gabanta faɗuwa. A ranta ta ce, to me kuma ya faru yau kuma? Wa ibtila'i masifar inna ta sauka akan shi, ko kuma ni ce? Tambayar kanta ta idan na ga kowa ya zubo min ido. Inna lillahi ta fara yi a ranta har ta ƙaraso gurin. Inna ce ta riƙe baki tare da faɗin, yanzu ke Ramla ba za ki daina yawon bin mazan nan ba ko? Mazan nan fa ba su da tabbas. Ramla, wallahi ina jiye miki gaba. Yanzu kuma gurin Habu kika tafi ko? To bari ki ji, ta faɗa tana buga yatsunta biyu cikin tafin hannunta. Wallahi ba zan taɓa bari ki auri Habu ba. Idan ma kwakwar san aure kike sa a ranki, to ki nemo daidai da ke, dan ni bana cuta bana cutarwa, na fi kowa sanin wace ce ki. Kuma ki yi maza, ina jiran ki a gida, ta faɗa tare da barin gurin. Murja ta bayan ta wadda ta isowar ta kenan ta dawo daga gurin yawon. Baban Dini, yau ne fa iyayen yaron nan Faruk za su zo, kuma ka san su harkar su ta manya ce, dole ka tsaya mu tsara yadda za mu tarbe su don kar su raina mu, mu jama yar mu abun faɗi cikin 'ya'yan manya. Baban Murja da ke ta fama neman hularsa akan ya matsatsen gadon da kullum a haka yake, idan zai kwanta wani lokaci sai ya gyara shi, sannan kuma hularsa a kusa yake rataye ta. To jiya ko da ya dawo ya gaji, shi yasa hakan bata faru da shi ba. Ya juyo ya ce, to ni kam ban san komai akan harkan manya ba Habi, don haka duk yadda kuka tsara dai ku mun magana, abin da nake da hali sai na bayar. Ai fa baban Dini, tunda abi ya zo akan makiyarka komai ka ce. Taron numfashin ta yi ta hanyar faɗin, haba Habi, wai me yasa kike cewa bana ƙaunar Murja? Murja fa ƴata ce, ya faɗa da alamar yau dai ta kai shi makura. Ta ce, wannan kuma damuwarka ce, dan ni tun jiya na lalibe ka na ɗauke kuɗin da ke jikinka, dan dama na san idan na tambaye ka haka za mu yi. Inna lillahi ya fara a ransa, don wallahi kuɗin ba nashi ba ne, ajiyarsa aka bashi. Kuɗin sun fi sati a jikinsa, sai ya wuni bai ci komai ba, amma bai iya taɓa su ba saboda ya san halin kuɗin ajiya, kana iya ranar da ka taɓa su mai su ya buƙace su ka rasa yadda za ka yi. Ganin ya yi shiru bai ce mata komai ba, ya soke kansa ga gwiwa, ya sa ta ce, shiru fa kai baban Dini. Cikin sanyin jiki ce, to me zan ce miki Habi, Allah ya sanya albarka. Da nufin insha Allahu zai yi ƙoƙari ya ga ya haɗa mai kuɗin kuɗinsa. Tashi yayi ya ci gaba da neman hularsa, yana ganin ta yasa ya bar gidan. Wallahi wallahi ka ji rantsuwar musulmi Isa, idan har ka ce ba za ka janye maganar wannan tsinannen auren naka ba, wallahi sai na kashe duk macen da ta yi gancin shigowa gidana da nufin ta yi kishi da ni. Isa ne ya kalli matarsa ya ce, haba Rafi'a, wai me yasa ke kullum kishinki ci gaba yake? Ya faɗa cikin ɓacin rai, ya ci gaba da cewa, kin ce kar na kawo yarinyar nan gidan nan, na ce na ji zan kai ta can ƙauyen mu, to me ya rage kuma? Isa, har yau dai baka gama sanin wace ce Rafi'a ba, to wallahi zan nuna maka asalin wace ce ne. Ta faɗa tare da bangaje shi ta nufi kicin ɗinta. Kicin ɗin ya bi ta don so yake shawo kanta hankalin shi ya kwanta. Juyowa ta yi ta zuba masa ido, bata ce komai ba. Cikin alamar son rarrashi ya ce, haba Rafi'a, yanzu fa ki duba yaran mu nawa da ke, yaran mu uku fa, kuma duka maza, to me kuma kike buri da ya wuce wannan? Wuƙa ya ga ta ɗauko sabuwa fil, dan har tana ɗan kashe masa ido, ta nufo gurinsa da ita. Ta ce, audan na tara yara maza uku da kai shine har kake ganin ya isa na barka ka ƙara aure? Ta faɗa tana wasa wuƙar da hannunta. Ta ci gaba ta yi da cewa, kana nufin har yanzu baka gama yadda da irin soyayyar da nake maka ba? To shikenan, ba zan hana ka aure ba, amma kaga wannan wuƙar wallahi sai ta sha jinin mutane da yawa. Ta faɗa tare da saita wuƙar a cikinsa kamar za ta caka masa, sai kuma ta bar kicin ɗin. Zaune ya yi da bas a falo, ya rasa me ke masa daɗi, dan gaskiya ya kamu da son Ramlar, sannan bugu da ƙari yana tausaya mata kuma yana burin cire ta daga cikin halin da take ciki. To amma ta yaya? Ya tambayi kansa. Wata zuciya ta ce masa, wai kai ba namiji ba ne? Why not ba za ka iya juya gidanka ba? Idan ka janye maganar auren nan tabbas Rafi'a za ta ga cewa ita ke mulkarka. Ina, ya faɗa a fili, zan yi aure kamar yadda na tsara, ko kina so ko ba kya so, in dai har kina so na dole ki so abin da nake so. Tashi yayi ya bar gidan saboda akwai shirye-shiryen da za su yi daga yau zuwa gobe, don gobe ne ɗaurin aure. Oga, ka cire damuwa a ranka, ka san wani baya auren matar wani. Ramla ba rabanka bace, shi yasa har kai nauyin baki. Ya faɗa da sigar rarrashin ogan nasa, dan yana kula tun jiya da ya ji labarin za a aurar da Ramla ga wani, shikenan ya shiga damuwa. Bala dai bai ce komai ba har Haruna ya kai ƙarshen zancensa. Wani abokin Haruna ne ya kalli Haruna ya ce, wai Haruna, ka kula da abin da na kula da shi cikin unguwar nan a 'yan kwanakin nan kuwa? Haruna ya ce, to shugaban 'yan kula da abubuwa, mai ka gano kuma? Dubi can ka gani. Ya nuna wani gurin. Haruna ya bi inda yake nuna masa da kallo. Shi ma dai Bala bin gurin da abokin Haruna ya nuna da kallo yake yi don ganin me ke faruwa. Wasu garɗa-garɗan sojoji ne guda biyu, dukkan su hannun su riƙe da bindigu. Abin da abokin Haruna ya ƙara kula da shi shine sun daɗe da fara shigowa unguwar, sannan za su yi kewaye kamar ba ruwansu da kowa. Haruna ne ya ce, to wa ya sani ko 'yan garin ne sun yi halin su na faɗace-faɗace an sa su neman wani. Mu dai babu ruwanmu, kuma ka iya bakinka, wataƙila ba kai kaɗai ne ka kula da su.
Ba, amma kaga babu wanda ya yi magana sai kai. A ainihin nan dai ne na yi ta tsakaninmu. Ɗauke kai Bala yayi daga kallon sojojin da su Haruna ke magana a kai, ya ci gaba da goge takalminsa. Alamar ƙarar waya ya ji a jikinsa, don haka ya tashi ya bar gurin. Haruna ne ya bi shi da kallo tare da faɗin, "Wallahi bawan Allah nan tausayi yake bani sosai gaskiya, ko ni nan yana bani tausayi, gashi ko sutura kirki ba shi da shi. Kai ma dai Haruna baka da kirki, ko cikin kayanka ai ya kamata ka duba masa ko da kala ɗaya ne." Haruna ya ce, "Baka san waye ogan nan nawa ba. Wallahi na bashi ya ce ne baya buƙata. Sannan kaga yanzu ba kasuwar gyaran takalmin nan, amma duk da hakan wallahi sai mu yi sati da shi bai amshi ko sisi ba. Shi yasa ina nan na siyi wani yadi mai kyau na kai mana gurin ɗinki. Ai na san dai dole idan na kawo masa ya sa tunda an koma kai." Daga wayar yayi bayan yayi nisa da gurin da suke zama, ji na ya ce, "What?" Ga dukkan alama ba magana mai daɗin ji ba ce, don har hannunsa na karkarwa kamar wayar da ke hannunsa za ta faɗi. Sauke wayar yayi tare da kashe ta gaba ɗaya. GRA wani haɗaɗɗen gida ne na hango wanda na ɗan razana da ganin tsaruwarsa da kuma wasu zaratan sojoji da ke ta faman kai kawo a gurin. Mamaki ne ya kama ni na shiga tambayar kaina, dama a Kwantagora akwai manyan gidaje haka? Ji na yi ba zan iya tafiya ba sai na shiga na ɗauko muku rahoton wannan gida. Kutsa kaina na yi da nufin sai dai ko me sojojin nan za su min to sai dai su min, amma fa sai na shiga. Abun mamaki ba wanda ya damu da ni. Murna na fara yi, ƙilan kuma mai gidan ya san da zuwa na. Masha Allah na ce ganin tsaruwar gidan. Ban tsaya ba ɓata lokaci ba na shiga falon gidan. Babu kowa a falon, kamar daga sama na ji ƙarar saukar mari daga cikin bedroom ɗin da nake kusa da shi. Don haka ban tsaya ɓata lokaci ba na kutsa kaina bedroom ɗin. "Wow," na ce ganin wani handsome tsaye yana faɗin, "Zaki fita ko sai na sa in fitar min da ke?" Ɗago kai ta yi ta kalle shi ta ce, "Ka sani senior, duk abin da mahaifina ya shirya I have nothing to do with it. Ni kawai ya sa ni auren ka ne kuma na aure ka. A yanzu na yi nadamar abin da na aikata a gare ka senior. Ka manta komai ka zo mu mai da auren mu. Ka sani senior, na kamu da matsananciyar soyayyar ka, ka taimake ni please," ta faɗa tana haɗe hannuwanta guri ɗaya. A yanzu kam ya fara mata kallon mahaukaciya, don haka ya yi taku biyu ya isa gurin matlatsin kiran security ɗinsa. Nan take sai ga mutum uku sun shigo ɗakin. Kallon su ya yi cikin rashin son yawan maganarsa ya ce, "Idan ta amince ta fita da ƙafarta, idan kuma bata amince ba ku fitar min da ita." Sanin halinsa idan ran shi ya ɓaci yasa bata ce komai ba ta fita. Security suka bayanta. Kansa ya ji yana masa ciwo sosai saboda ya manta rabon da ya yi magana mai tsayi haka. Don haka ya riƙe kan tare da zaunawa gefen gadonsa. Direbansa ne ya shigo bedroom ɗin da sallamarsa. Ganin halin da ogan nasa yake ciki ne yasa da sauri ya isa gurinsa tare da faɗin, "Sa lafiya dai? Please ka yi magana sa, ko kanka ne ke ciwo?" Daga masa kai senior yayi, don haka da sauri ya nufi wata 'yar loka ya fito da magungunan da ke gurin. Panadol ya ɗauko masa, ya nufi fridge ya ɗauko masa ruwan gora da wani kofi ya zuba masa ruwan a ciki sannan ya miƙo masa. Amsa senior yayi ya sha maganin sannan ya kwanta, duk da yana ganin kwanciya ba tashi bace a yanzu. Bai taɓa sanin tarin dukiyar Bala ba ne sai da Allah ya jarabce shi da shiga tarkon azzaluman mutane. Ganin ya ɗan kwanta ya sa direban nasa fita daga ɗakin da mamakin mai ya samu ogan nasa, amma bari ya ji daga bakin masu gadin gidan. Tunda Ola ya hango babban direban ogan nasu ya nufo su, hankalinsa ya tashi dan ya san halinsa ba shi da sauƙi, ga bakar zuciya. Yana zuwa gurin da Olan ya fara tambayoyin nasa saboda ya san shine babba a cikin sojojin da ke tsaron gurin. Suna ganin sa dukkan su suka miƙe tsaye saboda da yana direba ɗin ogan nasu, amma sun san cewa shi ɗin mai babban matsayi ne a gurin ogan. Bai gama tunanin da ya fara ba ya ji mutumin na faɗin, "Me ya samu ogana? Lafiya lau na bar shi a inda yake, amma yanzu na same shi a nan da tarin damuwa a ransa. Ku faɗa min akwai wani abu da ya faru ne bayan aiki na da ya yi?" Ola cikin hausarsa da bata fita ba ya ce, "I'm sorry, mu da matan shi ne na da can, to shine ya ce dole sai mun buɗe mata gate ya shigo. To mu kuma mun ga ai matan oga ne, shine muka ce gate man ya buɗe gate ɗin kawai," ya ƙarasa faɗa cikin alamar rashin gaskiya. Mai gadi da ke zaune yana jin abin da Ola ke faɗi ya ga dai ba zai iya jure jin wannan ƙaryar ba, ya sheƙo da gudunsa. Jin yanayin muryar mai gadin kuma sai ta ba shi dariya, dan irin muryar nan ce ta ɗan daudi ke gare shi, sai dai shi babu ta inda yake wata lankwasa ko karairaya. Ya ce, "Wallahi oga, ko za su kashe ni yau dai kam sai na faɗi gaskiya. Kana ji oga, wallahi kuɗi ta zuba musu masu zafi. Da farkon zuwanta ni har na fara tausaya mata, to ganin ko ta zo ba sa barin ta shiga yasa yau ta zo da kuɗi masu ɗumi. Ai kuwa nan take ta siye zuciyarsu suka buɗe mata gate. Shi wannan da na yi magana har da nuna ne yayi da bindigarsa," ya ƙarasa maganar kamar zai yi kuka. Shiru mutumin yayi tare da Ola da ido. Ganin irin kallon da mutumin ke ma Ola ya sa hankalinsa ya tashi, don haka ya shiga bashi haƙuri. Juyowa yayi ya ce mai gadi, "Kowa ya koma bakin aikinsa, amma ku sani duk abin da mutum zai yi to ya ji tsoron Allah. Sannan zan biyo ta kanka Ola, kuma hakan ba zai maka daɗi ba." Rayhana kuwa tana fusgar motar ta bar gidan, ba inda ta nufa sai masaukinta.
Wato Safara Hotel. Kuka take sosai, ƙawarta da ke driving ɗinsu tana aikin rarrashinta. Ɗago kanta ta ita kalli ƙawarta ta wacce a kullum ita ke ƙara dulmiyar da ita, amma ganin ta take tafi kowa santa. A gaskiya Rakiba, na gaji, na gaji da wannan wulakancin da Siniya yake min. Duk ke ce kike ja min wannan matsalar. Na san cewa dukiya ta aure na da Siniya na tara ta ni da mahaifina, to me ya rage kika zo kika bani wannan banzan shawarar taki? Gashi da wasa na fara abin amma yana so ya zama gaske. Fake Rakiba ta yi tare da mai da hankalinta kacokan gurin Raihana, ta ce ba za ki gane cewa shawarar da na baki shawarar ƙwarai ba ce, ba ta banza ba. Raihana, sai lokacin da kika fara fantama da dollars, kika fara shiga manya-manyan ƙasashen duniya, aka fara haska ta kowace kafa kamar yadda ake haska Siniya. Kallon baki da hankali Raihana ta yi mata, ta ce ta ina hakan zai faru? Lallai Rakiba kina ruwa kuwa, amma idan ba haka ba ta ya zaki tunanin zan iya tara dukiyar da za ta doke ta Siniya har ta dinka haska ni ta kowace kafa? Ko kina tunanin akwai wanda zai iya sauke Siniya daga matsayin da Allah ya bashi? Tana jiran ta ji amsar da za ta bata, duk da ta san bata da wannan amsar, amma kamar daga sama ta ji Rakiba ta ce akwai Raihana. Gyara zama Raihana ta yi tana fuskantar ta da kyau tare da rungume hannuwanta a kirjinta. Hakan ya nuna ma Rakiba cewa ita Raihana ke saurare, don haka ta ce ba kowa ne zai sauke Siniya daga matsayin da Allah ya bashi ba face ke Raihana. Ta wace hanyar kenan? Raihana ta tambaya don ta fara gajiya da jin wannan shirman na Rakiba. Ta hanyar kashe shi, Raihana ta faɗa babu alamar tsoro ko damuwa a fuskarta. Ido waje Raihana ke kallonta da wani irin firgici da ya bayyana a fuskarta. Ta ce haba Rakiba, yanzu duk wannan cutarwar da muka yi masa bata isa ba har sai mun haɗa da kisa? Lalle Allah baya ga gwani taunar tsaba. Raihana, wallahi da ni ce a wannan matsayi da kike a kai da tuni wani zancen ake ba wannan ba. Ina ganin har yanzu baki gama sanin tarin dukiyar Siniya ba, wai ke dan kin tara wannan yar dukiyar kike ganin ta ishe ki? To bari ki ji in gaya miki, a cikin kaso 100 ta dukiyar Siniya wallahi baki ɗibi ko rabin kaso ɗaya ba. Sannan ki duba ki gani a ɗan wannan dukiyar da kika samu ke da mahaifinki yadda kuka ɗaukaka, ƴan uwa kowa yanzu bin ku yake yi. Me kike gani idan kika mallake dukiyar gaba ɗayanta? Yanzu kam Rakiba ta fara samun nasarar janyo hankalin Raihana, dan a yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ta ga Raihana ta koma gidanta dan samuwar nata cikar burin. Dan wannan dalilin yasa ta yi ƙoƙarin ganin ta raba Raihana da duk sauran ƙawayenta musamman Jidda. Raihana ta ce to ta yaya kike ganin hakan za ta faru? Dan ina ganin har yanzu baki san waye Siniya ba, waye shi kuwa da ya wuce namiji wanda kuma mace ce maganinsa. To ina jin ki. Ni yanzu buƙata ta shine koma gidan. Kin ga idan kika koma dole zaki haƙura ki bari ki haihu. Kin ga idan kika haihu da shi kina da damar yin yadda kike so da dukiyarsa. Gaskiya Rakiba bana son haihuwa yanzu saboda ban shirya tsufa ba. Sannan ni fa wallahi yanzu ji nake na kamu da soyayyar Siniya. What? Raihana kina da hankali kuwa? To wallahi kar ki kuskura ki bari haka ta faru. Ni fa ko da na ce ki nuna masa kina mutuwar san shi ba wai ina nufin ya kai har zuciyarki ba. Oke, baki shirya zama hamshakiyar mai arziki ba kenan. Kai Rakiba ke fa matsala ce da ke saurin fushi. To ba dole na yi fushi ba. Ina ƙoƙarin ganin kin samu ci gaba a rayuwarki, ke kuma kina naki tunanin daban. Tsufan banza, idan kika ga mace wajen ta haihu ta tsufa, to don haka ki kwantar da hankalinki. Yanzu kuɗi su ne gaba da komai, idan kika tara su to komai tsufanki zaki iya auren yaro shar ɗan cikinki, balle kina cikin daula, ai tsufa ya bi nan kin bi can, ba za ku taɓa haɗuwa da shi wasan daɗi ba. Hello Faruk, ka yi sauri ka zo, sai yau suka gama tantance mu, mun samu kayan, ka zo da kuɗi dan kai kawai muke jira. Ok to gani nan zuwa Z. Faruk na fitowa ɗakin shi da ke cikin zauren gidan ya nufi cikin gidansu. Mahaifiyarsa ce zaune akan kujera yar tsuguno tana gyaran waken da baban Faruk zai shuka bana. Ta ɗago kai ta kalle shi, a ranta mamakin ɗan nata take. Ji dai yadda ya ɗau shiri yanzu wa zai ce ɗan gidan nan ne. Dukawa yayi tare da gaishe ta dan duk iskancinsa yana matuƙar girmama iyayen shi kuma bai haɗa su da kowa ba. Bayan sun gaisa ne ya ce mama zan je gidan Baba Kabiru dan yau ne za a kai kayan. Kallonsa ta yi cikin kulawa ta ce yanzu dai ita wannan yarinyar ce da suka je nema maka auren nata shekaran jiya shine yau za a kai lefe? Eh mama, ai mun daɗe tare da yarinyar, sai dai yanzu Allah ya nufa za a yi bikin cikin gaggawa. To Allah ya sa albarka, ya sa a yi cikin sa'a, amma na ji an ce yarinyar ba ta da tarbiyya. A'a mama, kawai faɗar mutane ne. Yanzu mama kira sa'an ta Aisha su zo, zuwa anjima za a kai kayan nan. To shikenan, shiga ɗaki ka ɗauko min wayar ta ka kamo min lambar ta. Tashi yayi ya ɗauko wayar, bayan ya kamo mata lambar ya miƙa mata waya tare da faɗin mama ni na tafi. Ban bayan shi da kallo da addu'ar Allah ya sa wannan aure ya sa ya zama silar shiryuwar ɗan nata, don wannan shaye-shayen nasa ya ishe ta. Ramatu ce ta kalli Inna Habi ta ce to yanzu dai girki ya kammala, ina gurin zubawa, to sai dai na ɗauko sabbin kulolin da na siya mata, idan sun gama na wanke a mayar saboda kin san harkar ta girma ce. Eh to gaskiya kan. Bayan sun kammala ne suka zauna zaman jiran isowarsu. Mai babban gida ne zaune a ɗakin da ke ta can ƙarshen gidan tare da baban Murja. Kallon baban Murjan yayi ya ce, "Sammani, ina so ka faɗa Habiba batun auren nan tun da gobe ne dai." Gaban baban Murja ne ya faɗi dan har ga Allah tsoron masifar Habi yake. Ganin yanayin damuwa a fuskar baban Murja yasa ya ce, "Idan ba za ka iya faɗa mata ba, ka bari ni zan faɗa mata. Tashi ka tafi, Allah ya maka albarka." "Amin mai babban gida, na gode," ya faɗa tare da barin gurin. Ko da Faruk ya isa, kuɗin kayan lefan kawai ya biya, akwati set 12, kaya ne shaƙe da akwatuna, tun kana ƙirga har sai ka gaji. Mota suka samu aka loda kayan, gidan su Faruk suka nufa da su. Ko da suka shiga gidan cike yake da yan uwa. Ganin kayan ya sa yan uwan nashi mamaki. Anta Aisha ce ta ce, "Faruk, wannan uban kaya haka fa?" Ganin har mamar tashi amsar ce take jira yasa ya ce, "Ai mama, ina baban abokin nan nawa?" Mama ta ce, "To ai ka san abokan naka yawa ke gare su, wanne daga ciki?" "Mama, baban Safwan mana." "Eh, na gane shi. To shine dama ya ce idan lokacin aure na yayi kawai na faɗa masa zai mun komai. Yanzu haka har gidan da zan zauna ya bani, ya ce sai lokacin da na yi niyya." Allahu akbar, amma Allah ya saka ma wannan bawan Allah da gidan aljanna. "Amin mama," cewar Aisha, dan sun riga sun gama yadda da ƙaryar da ya zabga musu. Ganin sun yarda da zancen sa yasa ya ce, "To mama, mu shirya a je kai kayan nan, kuma na faɗa ma baba Kabiru kar a sa lokaci mai tsayi." "To shikenan, Allah ya sa albarka, ai ka gama mai wuyar gaskiya kam," cewar Aisha. Ai yiri yiri yiri, matan gida ku fito ga abin arziki, inna take ta rangada guda ganin yadda su Dini ke ta shigowa da manya-manyan akwati har set 12. Ai kuwa nan take sai ga su suna furfutowa shiya shiya, har 'yan matan gidan ba a bar su a baya ba. Ai nan take aka kaure da murna, da masu murnar gaskiya da masu ta ƙarya. Inna Hasa'u ce ta ce, "Kai, wannan abin arziki har ina, kai masha Allahu, Allah ya ba 'yan baya," ta faɗa tare da kallon Hansa'u ta ce, "To kun dai ga abin arziki da 'yar uwarku ta ɗauko a gidan nan, ku kuna nan kun liƙe ma kanikawa." Inna Habi ce ta washe baki tana faɗin, "Aikin san Murjana dama can ita 'yar baiwa ce, don wannan abin arzikin sai ɗan baiwa." Shiru Innar Hansa'u ta tare da canza fuska. Ramatu ce ta matso kusa da akwatin ta ce, "Kallon ya isa haka, ku bari iyayen su shigo su gani." Ramatu ce ta kalli Inna Habi ta ce, "Wai Habi, ina shegiyar yarinyar nan da na aika ne?" "Ai in dai Ramla ce kawai sai kin ganta." "Ikon Allah, wai dama haka kike zaune da ita? To ya zan yi, amma a haka wasu zagi na suke," ta faɗa tare da gatsine ɓangaren da sauran matan gidan suke. Sallama su mai babban gida tare da su Baba Audu ne ya katse zancen su. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifi Na.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood